Mai intiƙali zuwa ita as-sujudu alal ardi. Ban san Malam Sani ko kun riƙe mana wace fatawa ce muke za mu shiga ne ko mun shiga mun fara? Na'am? Oh, ta tabi'ai? Fatawa tabi'in. To shikenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirina. To yanzu muna cikin fatawar tabi'ina ko? Kaman ta uku za mu tashi kenan yau? Sannan mun yi ta Ibrahimun Nakha'i in ban manta ba ko? Da ta wannan shine ita ce muka tsaya a kanta. Yanzu za mu tashi fatawa ta uku ce. Shafin in an duba za a gan shafi na 16 ne ko? To ga ta nan a sama za a ga a fata a tsa'u ko tilmizi Hibar bin Abbas. An lura? Akwai wani a tsa'u tilmizul Hibar bin Abbas. Ɗalibin aka ce tilmizu ɗalibi ne, ka gani ko? Amma tilmizi kamar a ce ƙolo. Tani tilmiz kamar ƙolo haka, kamar ɗan makaranta ɗan naziri shi za a kira da tilmizi. A ɗalibu shine wanda yake ya ɗan daga sakandare abin da ya gaba kuma. An lura? To tilmizul Hibar ibn Abbas. Tilmizul Hibar ibn Abbas bi adama jawazi sujuda ala safa, ya yi fatawa da rashin yin halaccin mutum ya yi sujuda ala safa akan fa. Mu sai muka cire sa ɗin sai ake cewa fa. To amma ban sani ba a nan ya kuke ce mata. Dutse irin mai irin zuba, dutse wanda bai da ba na ƙasa ba, ka san dala ba fa bace ba, ka gani ko? Yawwa, kan fa ko? To dutse wanda yake dutse ne kwalkwal. To ya yi fatawa da abin nan adama jawazu as-sujuda alal safa, ya rashin halaccin yin sujuda akan safa, wa luzumu sujuda alal bataha, ya lazamta yin sujuda akan bataha. Bataha shi kuma shine irin gurin da yake riƙe ciyawa ƙasa ta taru a wajen. An lura? Ka san akan dutse yayi ila ga wani waje wanda yayi in ruwa ya zo ya gangara, ita kuma ta riƙe wani ɗan yayi da zai riƙe wani abu da ya haɗe ya tattare, sai su haɗa da ƴan tsakoyi da ɗan rairan ƙasa sai ya riƙe. To ce in kana kan safa ya haramta kai sujuda a kanta in a wajen akwai wannan batsaha ɗin. Batsaha shine abin da ya tattara ƙasa ɗin nan ta taru a jiki na kan fa. Na san mutane sun gane abin da ake nufi ko? Kuma ko a haka a titi ai za ga in ruwa ya gudu za ga wasu ɗan wuri ya ɗan yi tudu ya gargara gargara haka, wasu abubuwa mai ɗan tudu haka ya ɗan tattara, in ruwan ya ja sai ya gan shi haka wani abu ne ya tattare ya haɗa da ƴan ƙasa ƙasa da ɗan waye ta taru a wajen. To irin wannan abin shi ake kira da baɗaha'u. An lura? Duk da yana iya ɗau komawa na kan fa ya zama shi ake nufi da batsaha, wanda yake ƙasa kuma a kira shi da abin da ya shafi abin nan. Akwai kalmar da ake za mu tada ita nan gaban Allah da ta tunda ta ƙi zuwa yanzu, ka gani ko? To shine ya ce batsaha ɗin nan ita ce, kuma in mun lura ita ma wannan isti'ara ce. Ai ana cewa da manzon Allah abtahi ko kamar yadda ake ce makki, akwai bataha'u, akwai ana kiran da Abi Talib salamullahi alaihi da Shaykhul Bataha ko Shaykhul Abtahi. Bataha'u ita ma kaman wani gu da yake a tudu a Makka ko guri wanda yake gurin da duwar watsu ganin bisa duwatsu suke. An lura? To irin wannan garin shi ma ana kiransa da Bataha, inda suke gina gine-ginen su. To ana kiran wata unguwa abin da ya shafi Makka ana kiranta da Bataha, kuma kusan nan ne wajen su sai dai Abi Talib salamullahi alaihi. Ko to shine. To alal akalla dai wannan namu lugar na fiqhu gashi nan Bataha abin da ya tattare ƙasa akan fa inda shi to ya haramta mutum ya yi sujuda, shi wancan da ake kira da Ata'u Tilmizul Hibar bin Abbas. Yawa Ala bin Jariri ko Juraiji, Ibn Juraiji shi kuma yake cewa qultu li Ata'in, sai na ce da shi wannan Ata din, usalli ala safa wa ana ajidu, ya ce ina yin sallah akan fa wa ana ajidu in shi'tu badaha, in na ga dama kuma zan iya samun badaha akan ita wannan safa din da nake sallah qariban minni, kusa da ni, ba can sama ba. Ka san kila akwai gunda inda wannan matattarar yayin da ya haɗa ƙasar ta taru, ƙila zuwa wurin dangerous ne in mutum ya ce zai je a dutsen ko. To kaman wannan, to shi wannan yake ce masa ina yin sallah akan fa Kuma kusa da ni in na ga dama zan iya samun wannan batsaha din qariban minni, kusa da ni. Qala la, ya ce masa a ba za ka yi sujada akan ita safa ɗin nan ba. Qultu afatajzo anni min al-batsaha aradun laysa fiha batsaha? Yace to dada tun da ka ce haka, to ya halatta in yi sujuda akan ƙasa, wata ƙasa ta daban ba ta baɗa kan dutsen ba. An lura, kaga baɗa hawa ai mun ce akan dutsen take. To yanzu na iya ɗan damƙan ƙasa in je da ita in zuba a gabana idan zan yi sallah, wanda ita ba ta kan baɗa ha'u ɗin na wanda ya riƙe ƙasar akan ita a faɗin. Sai yake cewa a ardin laysa fiha batsaha, wadda ba haɗe take da baɗa ba. Yace madaratin fiha turabun, amma dai akwai ƙasa a wajen, ƙasa ta kewaye ta. A gani ko? To shine ce wa ana a haka yake, wa ana ajidu in shi'tu batsaha, kuma amma in na ga dama zan iya samun batsaha wanda yake da wannan dunkulalliyar ƙasa. Amma in ban ba, in na samu wata ƙasa wadda take taɗe da ƙasa, ina iya yin sujada akai, duk da ina da dama in samu batsaha qariban kusa minni da ni. Qala in kana turabu fa hasbuka, in dai ƙasa ce da gaske to wannan yayi. An lura, kaga misali, kaga ita batsaha dama abin da yasa aka ce a sujada akai, ai saboda yawa ko soro ne ka hau shaban daban siminti, in aka yi damuna ta wuce, ai za ga wasu gurare da yan ciyawa haka, ko da ta bushe, amma ciyawa za ka ji ta a haɗe ƙamƙam, saboda ta haɗu da ƙasa ta danƙare, sai baɗi kuma da ɗan an sake ruwa. To in ka hau wannan irin soron za ka yi sallah ko ɗakin, to shine wannan ɗan tattaruwan yayin da yake taruwa da ƙasa ƙasa yayi yayi, to shine nan ake so ka je ka yi sujuda da wannan, a wannan gun za ka sa goshin ka yi sujuda akai. To shi wannan sai ya ce in akwai ƙasa wadda ƙasan haka ruwa zai iya yiwuwa, kaga ƙasa ita ba ciyawa bace ta fito, amma dai gashi nan tarkace ne na ƙasa dai da su wasu irin abubuwa, kamar abin da ya shafi in gun ya taɓa ɗan gansai ko, to gansai ɗin ita ma in ta ƙame, ai zai zama akwai ƙasa, akwai kuma abin da ya shafi sauransu. Sai ce to na iya yin sujada akan ta. To shine sai ce masa in kana turabu fa hasbuka. Ka gani ko? Yace in dai da ƙasar ba matsala ai yayi. Kaga dama kenan meye abin so? Ƙasar. To shikenan. Wa an ibn Jurayj ɗin nan qala qultu li Ada'i, Ibn Jurayj ya kuma cewa nace da Ada'i ɗin nan mai wannan fatawa, ara'aita salatul insan, kana ga sallar mutum alal khamrati, akan kamra, wannan mun yi ta a baya ko, wal wata, da wata. Wata shi ma nau'in abun shimfiɗan ne makamancin khamra. Wani kuma wata ɗin ita ce kalmar da ce zan kawo a baya, kamar na ƙasa wanda ba tsaha'u ba ne ba. Ko wannan da ya kawo na gansa kuka, kaga gansa kuka ce ta haɗu, ƙura-ƙura ƙasa ta haɗe, aka haɗe da gansa kuka da ƙura ƙasa suka haɗe gu ɗaya. Shi ma ya ce in dai da ƙasa akai za ka iya. To ana ɗaukan ita abin da ya sami waɗa ɗin, waɗa ana kiranta da wannan tattaruwan ba na baɗa ha'u ba, ita daban ce ta daban. To ne yake cewa da mai sujuda akan kamra da kuma mai akan waza, qala la ba'sa bi zalika, ya ce wannan ba matsala ai. Mun faɗi yadda ake yin khamra ai ko, an nake cewa kamar in mun lura sigar ta yi kama da sanfaifa, sai dai ita ta yadi ce, za a yi ta da ƙasa ƙasa, tsako tsako da ƙaro ƙaro. Kaga wannan zai mutum zai iya sujada akai ko. To shikenan sai ya ce to in dai baɗa abin nan wannan ne, ya ce la ba'asa, ba matsala bi zalika da haka. Ya ce idza lam yakun tahta wajhihi ko wayadaihi, in ya zamo a ƙasan hannunsa da goshin da fuskar mutum. Wa in kana tahta rukubatayhi, an lura, min ajali annahu yasjudu ala ahar wajahu, haka yake ta ba matsala bi zalika da wannan, idza lam yakun tahta wajhuhu ko wajahu wa yadayhi, idan bai kasance a ƙarƙashin hannu da ƙafa. Kaga misali ita kamera akwai wanda aka kawo mana ai ana iya shimfiɗa ta ne ko, in ka tashi sujada sai ka ɗora. To yanzu shi wannan babu iya wannan ɗin ce wanda zai iya sawa ya sujuda a kanta. An lura? To ya ce idan a haka ne ba matsala, mutum yana iya yin sujuda akan ita ta faru. Kamar yanzu mutum ne a ce ya samu takarda zai sallah a guri, bai da shimfiɗa, sai tafkekiyar takarda. Amma inda ya shimfiɗa takardar kamar na wancan satin da muka yi, wanda aka ce mana ya kira ta da jarada ko keso, kaga wancan satin ai ya ce mana jarada.
Ya shimfiɗa, amma kuma sai ya dinga ɗora goshinsa a ƙasa. Gashi keso ne tabarma kaba, amma yana sa goshinsa a ƙasa. Kaga wannan yana nuna akan ƙasa ya shimfiɗa. To wannan shi ma idan ya zama ita wannan kamra ɗin babba ce, zai shimfiɗa ta ne. A inda ya shimfiɗa ta inda ƙasa, to zai sujada ne akan ƙasa. Idan babu ne ita kamra ɗin, ita ce ɗan samun ƴar ƙarama wanda ya sa kaga kamar dan ce ana yin ta kamar ɗan hankici wanda muke sa turba, to sai yayi sujuda akan ta. Yace to wannan babu matsala. Ka gani ko? To shine yake cewa abin nan min ajala annahu yansuju ala har wajhihi, ta inda cewa zai iya yin sujada ne a bisa har zai ɗora goshinsa akan zafi. An lura? Kamar in akan safa ɗin nan ne, safa da rana ne kuma ƙwalƙwal. Kaga in yana da ƴar kamra ko da ƴar ƙarama ce, idan ya zama tana cewa goshinsa in zai ɗora a ƙasa akwai zafi, ka san inda tafin hannu zai iya daurewa ba kasafai goshin zai iya daurewa ba. An lura? To shine sai ce ba matsala, sai ya ɗora goshin nasa akan abin da ya shafi ita a khamra, sauran ƙafafun kuma su yi su kuma diyan da ta yi kenan. An lura? Wa anibini a kaman bana ɗaukar lambar nabi ko lambar can ta farko ta baɗa haɗin nan ƙala ce in a turab fa hasbuka. To shikenan, sai ka mana lamba ta ɗaya ce al-musannaf ko li Abdurrazzaq, juz'i na 1, shafi na 399, nan ya kawo. Lamba na biyu ita kuma fa shine ke cewa, to shikenan, bari mu ɗauki adawun again kamar lamba na biyu. Ata'u bin Abi Rabah sayyidit tabi'ina. Kun ji ba? Ata'u bin Abi Rabah sayyidit tabi'ina, shi sayyidi ne a cikin tabi'ai, ilman ta ɓangaren ilimi ya sha gaban su, wa amalan da kyakkyawan aiki, ya aiki da ilimi ya sha gaban su, wa itiqanan da ƙwarewa ya sha gaban su, wa fi zamanihi, a zamaninsa. Kaga matakai uku: ya fi su ilimi, ya fi su aiki da ilimi, kuma ya fi su ƙwarewa akan ilimin. Shi wannan Ata'u ɗin nan ko fi zamanihi, a nasa zamanin da Allah ya yi bi Makka, a nan Makka. Rawa an Aisha, an yi ruwaya daga Aisha, mu ce ruwaye kenan, an Aisha wa Abi Huraira wal kibari wa Asha. To shi din ne kenan. Rawa, shi wannan mutumin ya yi ruwaya daga Aisha wa Abi Huraira, daga da Aba Huraira wal kibari, da kuma manya-manyan dai mutanen da suka gabata. Wa Asha 90 sanatan, ya rayu shekara 90, a gani ko, aw aziyat, ko kuma sama da haka shekarunsa a duniya. Wa kana hujjatan imaman, ya kasance hujjatul islam a lokacinsa, kuma ya kasance imaman irin imami da muke taɗi da nan ko. Yawwa, imami ba zumra wancan imami na ama. Yawwa, an lura? To shine ya zama to hujjatul islam, kuma ya zama imami ne shi. Kuma akwai Mizanul I'tidali, haka yake duk cikin maganar ne. Mizanul I'tidali littafi ne shi ma, juz'i na 3, shafi na 70, ya kawo wannan batu a cewa shi mata ya mutu a shekara ta 115, shekara ta 115 bayan hijiran manzon Allah ko 115, shi kuma shekara 90 ko a duniya, shekara 90 a duniya. Ya rasu shekara ta 115, yanzu shekara 25 kenan ko kafin hijiran manzon Allah, ko ita ce ta saura a nan baya. To ka gani, an ɗebe 25, shekara 90 a duniya. Kaga shi yasa aka ce yayi ruwaya a wajen abin da ya shafi Aisha da Abu Huraira, da sun ɗan jawo lokaci su ma. An lura? To shikenan. To sai ke ce mana raji tabaqat, kaje kai muraja a cikin tabaqat, shi ma littafi ne, juz'i na 5, shafi na 344. Wa kana Banu Umayya yu'azzimunahu, Banu Umayya suna ganin girman sa shi wannan Ada din jiddan ƙwarai, hatta amarul munadi yunada la yafatin nasa illa Ata'u, har sai da suka sami sanarwa, inda yanzu ne gidan rediyo a ce an ba da sanarwa cewa ka kowa ya ba da fatawa sai Ata'u, shi ake karɓar fatawarsa. Kamar yanzu misali, ko da ke ai malaman mafitan da yawa ko da han ce, kamar yanzu aka ji malami yanzu kullum ya buɗe fannonin tambayoyi da waye, malami guda ɗaya ake gwamnati take zaɓa nata wanda ta yarda da shi, ɗan amanarta, ba ɗan amanar Allah ba, a'a, ɗan amanar gwamnati.
To shi ma wannan Ada'u din a wajen Banu Umayya dan amana ne, kuna ji? Amma mu lura da magana duk da ya kawo akan turba, dan amana ne na Banu Umayya. To amma mu ma nan mun yi sa'a, amanan mu ta fito ta turba, ta sujuda akan ƙasa. Kuma dama muna yin wannan karatu ne cewa ba mu ne farau ba wajen sujada akan turba ko kuma wani abu da cikinsa akwai wasa'il na ard, wasa'il min al-ardi. To ga Ada'u ɗin nan babban malami ne a lokacinsa, ba sama da shi ilimi da aiki da ilimin da kuma ƙwarewa fagen ilimi, amma a wajen Banu Umayya. Yanzu misali muƙaddara da Ganduje ne Mu'awiya ko yawwa, kuma sauran malaman maja haka su ne mabiyansa. Yanzu in ya ɗauki ƙwararre a cikinsu, in aka ce a gwamnatin Ganduje malam wane, ba suna da shugaban addinai ba? Yawwa, kaga shi zai bai da fatoyi. Na ga ma an yi fira da shi kwanan nan. Kai, sai na ce dama akwai yan wuta irin wa'annan har yanzu. Ba an ji firar da aka yi da shi ba? Ka ji maganganu iri-iri, kai yana yi ma kana jin zazzaɓi. Shi ne yake amai gaji kaman fushin Allah zai taɓa ka. Ƙarya tsagwaranta, amma ya rage sai kare ta yake. Ƙarya tsagwaro ga ta nan tsirara ana ganin ta, amma wai shine shugaban addinai. To yanzu kaman wannan kaga tunda shine shugaban addinai, kaga yanzu za a iya kiransa cewa shine Ada'un wannan da muke karatu. Yawwa, kaga yanzu in gwamnatin Ganduje ta ce shine ya fi duk malaman Kano ko mabiya addinan Kano gaba ɗaya abin nan ilimi irin nasa da aiki, kaga aika aikar da yake ko da ƙwarewa wajen makirci. To gashi ne wannan shi ma aka kawo mana misali saboda mu gane abin da ake gaya mana ko. Amma sarkin gida bai ƙware ba, bai da ilimi, baya aiki da ilimi da mabiyansa. To wannan ita ce mun ɗauko wannan hujjar ne daga bakin su. Kuma shi ma wannan ɗin da shi shugaban addinan sun taɓa yin murɗiya a wani zaɓe, na dai ɗan manta wancan zaɓen da aka yi, amma dai na san an bi 'yan jaridu audio da yake lokacin media bata yaɗu sosai ba, da ma ina iya cewa audio yana nan. Da aka yi zaɓen wani gwamna, ubangidansa ne suka yi murɗiya. Mutanen gari suna surutu, sai ya ce to ai ko lokacin sayyidina Rasulullahi, ai Sayyidina Ali ne aka ce, sai aka yi PDP. Shi wannan shugaban addina ya san nan. To muna neman hujjoji na Gadir, kaga shi ma za mu iya ɗauko hujja ta shugaban addinai ko darakta suke ce masa kome ko kwamishina. Yawwa, to shi ma ya ɗauko ya yi ta, shi ma ya sani sun yi zaɓe, ubangidansa ya yi murɗiya, ya ce a lokacin Annabi ma murɗiya aka yi, Sayyidina Ali shi manzon Allah ya ce abi, ko baka lura ba, sai aka yi PDP. An lura? To shi ma muna magana akan Gadir, kaga ai za mu iya ɗaukowa mu ce shi kwamishinan addinai daga bakinsa, tun da yanzu ma da odiyon, na san odiyon yana nan, in Allah da kuma sai ya fito. Odiyon yana nan, in Allah da zai fito. Za ku ji maganar da ya akan cewa bayan Annabi murɗiya aka yi, su waye suka yi murɗiya? Yan PDP. Su waye kenan?
To shi da ai ya faɗe su.
Na'am? Su waye yan PDP? Za a Atiku Abubakar? Na'am? Oh, to na ɗauka wannan yake ne. A to kaga ya kira ruwa. Lalle ya kira ruwa inda mun san kai ya kai ya kai ya ashe suna taɓa su ma. Dab, to Allah ya kiyaye. To wannan ita ce wannan maganar kwamishinan addini ne, kaga za mu iya ɗauka mu nan gaba mu ma mai hujja da ita ko? Alhamdulillah. To wannan shi ma an kawo mana maganar sa ne saboda irin mu gane wannan maganar da yake ko? To Banu Umayya har sun sa mai sanarwa ya yi sanarwa cewa la ya fatin nasu illa ata, ka kowa ya mai mutane fatawa, ko ka mutane su je neman fatawa wajen kowane malami sai wajen malam Ada'u. Wa in lam yakun fa Abdullahi bin Najih, in bainan Abdullahi bin Najih, kaga sun ba khalifa, in bainan akwai mataimaki kwamishinan wancan lokacin. Wa kana Ata'u a'waru, kuma shi ba Ada'un nan ba mai ido ɗaya ne ko dujal ne kwamishinan addinai? Eh, dama ido addinai ai ido ɗayan ai mujazi ne ake kawo. Ido ɗaya duniya kawai, ya namu na zahiran min hayati duniya hum ala akhirati hum kafir. To ai shine ido ɗayan dama Alhaji, ai shine ido ɗayan da ake taɗi, ai duniya kawai ya sa gabansa, ba wai ya gani da ido ɗaya haƙiƙi ba, ko baka lura ba? To maga dujal duniya kawai, in dai duniya za a yi to zai ba ka kuɗi za ku shana. Amma kana cewa addini, ya ce a to koma gefe, tafi wajen su malam Zakzaky in addini za ka yi. An lura? Ka san su an siyasa ai suna faɗin haka, in dai mafita ake so a je wajen malam Zakzaky, to mahadi kenan. Ka gani? To dujal Mai ido ɗaya duniya kawai yake abin nan, ba wai ido ɗaya na haƙiƙi ba. Za ga wasu sukan ɗauko hoton wani, na ga ma wani ya sa hoton sarkin gida ya masa editing, ya sa masa ido ɗaya. An lura wai dujal mahaukata ba san ma ba san ma me ake nufi da ido ɗayan ba. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya hum anil akhirati hum ghafiluna. Dada to shine yawwa, to sai yake cewa shine kawai zai fatawa in baya nan. Abdullahi bin Nujayh wa kana ata'u a awaru wa abdashu, shi gurgu ne, an lura, ai mai ido ɗaya ne, an gane ko? Wa abdasu wa araju, gashi gurgu ga ai mai ido ɗaya, gashi yana da wannan abai ake ce mata yanzu an daina cin zanzana. Yanzu yaƙi da polio ɗin nan kaga yayi aiki. Yaushe da ya ga mai cin zanzana? Wannan magana na taɓa ji daga bakin Malam Turi da yake cewa ta inda za mu gaskata polio, mu duba abin da ake faɗa da gaske ne yana raguwa in shi ake yaƙa, har yake kawo misalai. Yaushe rabon ka ga yaro da shan inna, yaushe rabon ka ga mutum mai cin zanzana, kaga akan daɗewa. To ya ce to in dai haka ne ko to polio ɗin yana yaƙi da ita ɗin ana yi. In an zo an ce ana yaƙi da kaza, to ai al'umma za ta tsaya ta kallata ne, shin wannan abin da aka ce ana yaƙi da shi yana raguwa ne ko yaƙi ya ragu? An lura an yaƙi ya ragu to ba yaƙi ake da shi ba. Ya lura? To kaga kamar wannan, to shi wannan kaga gashi mai ido ɗaya ga cin zanzana wa a araju kuma ɗingishi yake har wala yau wa ashal kuma sannan mai hannu ɗaya ne, shangale shine ashal, mai shangale. Amma duk da haka shine kwamishinan addinai lokacin Mu'awiya, saboda yana biyayya, yana kaɗa aya yanda ake so. Gashi gurgu ga cin zanzana, gashi mai hannu ɗaya shangale, ko ba waƙa nake ba. To shine to sai ke cewa a araji gurgu wa a shalli kuma mai shangale a abin nan hannu ɗaya. To dama ai duk inda ka ji gurgu ai mafi yawa za ga hannun ɗaya shi ma hakan take. To shikenan. Wa aswadu kuma gashi baƙin ƙirin. Kana bit tabaqati ko wa safina haka yake, ai kama fit tabaqati, kamar yadda ya zo a cikin tabaqati wa safina da safina, littattafai ne wa'annan, juz'i na biyu kowanne daga ciki, shafi na 250. An lura? Wa qamusur rijal, akwai wani littafi da ake kiransa qamusur rijali, ba akwai qamusul kalimat ba? To wannan shi qamusur rijal, a cikinsa shi ma juz'i na 6 shafi na 306. Saboda kada mutane su ce muna yin harbata mati ne ko, sai saboda haka shine ake kawo shafin littafan domin a je a duba ka a ce ƙarya muke yi. To wannan kwamishinan addinai na lokacin Mu'awiya shine ya fitar da wayannan fatu. Kaga wannan karatun shi sai mana daidai da namu kwamishina, shi ma wancan satin ya fitar da abubuwa. Kai wannan Allah ya sauke. To dalilin da yake sa a sa su kenan. Amma in ka lura sai ka gani bai kama da ma a ce masa shi na farko an ce shi ne sayyidul tabi'ina ilman wa amalan wa itiqana, amma ba a wajen gwamnatin Mu'awiya. An lura? Sai aka kawo mana siffofi kuma a nan wanda mazhabar sunna ta hana wannan ya shiga gaban mutane, sai mai cikakkiyar halitta ne yake jagoranci a mazhabar sunna. An lura? Sun ce shi yana da ido ɗaya, yana da cin zanzana, yana da gurgunta, yana da kambele, maki abubuwa guda huɗu. Gashi kuma baki dindin, irin mutane ba in sun kalla ba za su ɗan ji ba annuri, ba za a ji daɗin farin ciki ba a rai in an gan shi ya ce wannan nan dai kawai da an ce da shi za a bi. An lura? To amma gashi an naɗa shi kan kowa da kowa. To shi ma wannan kaga an ka lura da shi za a gan shi garau sai kamar yanzu ya aje kwalba, amma shi ne kwamishina. Duk da za ka yi kamar yanzu ne ya aje kwalba, amma shi ne kwamishina. To kun ji irin kwamishinancin da yake. Dan wannan jawabin da ya dai, in Allah ya kama shi da shi gobe kiyama ba ma fata, muna so ya tuba. Duk wanda yake doron ƙasar nan jama'a ba a ɗebe masa raja'i, ana masa fatan ya tuba, domin lahiran nan ba wasa bace, ba wasa bace ba. Akwai abin da zaka ji mutum ya ce rannan da muka je jiya ne ma wani yake ci muka ratsa wani gurin dandazon da yan ta'adda suke zama, ce wani aka taɓa kawo shi nan haka yake cewa da ya komo garin mu cewa ko maƙiyinsa baya so ya zo hannun yan kidnapping ɗin nan saboda wahalar da ake sha. To kaga a duniya ma maƙiyinka ba ka so ya je hannun wata bala'i da ka gano. To ina ya bala'in da na lahira Allah ya ce yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Waccan azaba ita uwa ma Kana ga gara a sa ta kai ka tsira. To amma ga wani bala'i na nan duniya ma yana cewa maƙiyinsa ma bai so ya ji. To ka auna da wancan bala'i, ina so ka auna ne girman sa. To ya kamata ai wancan bala'in da yake sa a gudu a uwa tana to ka taimaka min ɗan nan, kai ina umma ki gane nan. Haka zai ce mata, ya ruga ya batta. Duk abin da zai same ta ba ruwansa kuma baya tausaya mata. Haka Allah ya mai da zukatan. To bala'in da ya kai irin wannan, ai ya kamata a ce ka tausaya mutum kai ya ji. Kuma amfanin mu kenan dama a duniya. Amfanin mu kenan su kashe mu musalla mu zama musu aya. Ka lura? Su kashe mu musallada mu zama musu aya. Su takura mana mu ki takurwa. Kuma kisan ma za su yi mana dan mun ki barin abin da muke. To ai abin da muke shine tsira, su ma su zo su yi. Amma su yanzu duk wanda ka zo ka kafe, yanzu kana yanzu inda za a ritsa shi a wani da bindiga a ce masa sai ya bai barranta daga Adamu ne zan ce ina ruwana da shi, ai siyasa ce. Siyasa aiki ai kawai ka lura ba ta zai ba tare ke shi ba ai. Ko ba ka lura ba. Amma mu ko wani lungu da za a saka ka ce baka tare da Ali, ba sun gani da sarkin gida ya masa baka ba alƙali, ba na buƙatar rangwame a gare ku. To haka muke mu ma ba mu buƙatar rangwame daga azzalumai, saboda rangwamen Allah muke nema. Ya lura? To wannan shine ɗayan nan da muka sako ma ya yiwu a sashi ko mu maimaita wannan ɗin. Yawwa, bari mu maimaita na shi malam Ada'u ɗin nan ko Ada'an gairu mai. To shikenan kana oi ashe na koma baya kenan. Yace malam Ada'u abata Ada'u tilmizul Hibar bin Abbas, tilmizi ne na ƙolo ne shi a wajen Hibar bin Abbas. Ka duba fa jama'a, shi ƙolo ne daga cikin almajiran da suka yi wa hidima ga Abdullahi dan Abbas. Tilmizi ne shi, ba ɗalibi ma ba. Amma kaji yadda Mu'awiya ya ɗauke shi mai da shi. Kuma dama haka suke. In an zo a girma mutum sai a ɗauko na ƙasa sai a ɗora ya saman kowa. Kamar yanzu da Buhari ya zo ko, in suna so su sayi sojoji za a samu manya-manyan laftanar kanar wa duk sai a lafto su ƙasa. Sai a samu na ƙasa wani ma kwalitinsa bai kai ba, sai a lafta ma shi ne laftanar kanar waye. Kaga ai dole ya da'a. Duk abin da aka ce yayi zai yi, kowa aka ce ya kashe zai kashe. To an lallafta masa matsayin da ba nasa ba. To shine irin wannan. Kaga tilmizi aka ce na Hibar bin Abbas ya yi fatawa bi adama jawazi sujuda ala safah, saboda Allah ta'ala ya ga dama sai ya tsare addini. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Ko a hannun makiya sai ya zo. To gashi ya yi fatawa da hannun halascin yin sujuda akan safa. Ka gani ko abin nan wal zuma sujuda ala bataha, ya lazimta mutane su yi sujada akan bataha'u. Me ya bataha'u ma? Yawwa, to an gane. Kada ya zama mutum ya je kamar ka ci ban ɗayo ka tashi gaji ba ka manta. To bataha'u shine yar ciyawa ta kan dutse da yake taruwa, ƙasa ta taru a wajen da za ga tana riƙe ƙasa. To ya ce in dai kana kan safa to ka nemi irin wannan gun in za ka yi sujuda ka sa goshinka a kai. Shi wannan a ɗin haka ya ce saboda girman yin sujuda akan ƙasa. Qala ibnu Jurayju, dan Jurayju ya ce qultu li Ata, sai na ce da Ada usalli ala safa, ina yin sallah akan fa. Alasa duk bahaushe wannan faɗin da muka fassara haka ake ce mata. Kan fa ko yawwa. To ya ce ina sallah akan fa, haka mu ma zari haka muke ca. Muna sallah akan fa wa ana ajidu in shi'itu, kuma ni zan iya samu in na ga dama, ajidu bataha an in shi'itu, wa ana ajidu bataha an in shi'itu, in na ga dama zan iya samun bataha, shine wannan dan gurbin, qariban minni, kusa da ni, amma sai nake su dora goshina akan ƙasa. Jama'a yanzu kamar sujuda da muke akan dutse, idan ka ga dama in zaka iya ɗauko turbaka a kusa, a fatawa wannan al'a'un bai halarta ba kai sujada akan dutse in dai turbaka tana kusa, kana tunanin tana a jihun kaza, jaka na gu kaza ko na gu kaza, an lura? To kamar haka. To shine shi ma yake cewa in na ga dama zan iya samun batsa hawa, amma sai nake sujada akan fa haka. Ka gani? Qala la, sai shi ba za ka kai haka. Qultu, sai nace a fatajzi anni min al batsaha aradun, a madadin batsaha tajzu anni aradun, a nan lura da wannan, tajzu anni aradun, na iya samun wata ƙasa ta daban anil batsaha, a madadin batsaha din. Qala in kana turab, haka ne fa hasbuka, in dai ƙasa ce ba matsala. Ai batsaha din ba dan tana batsaha ba ne maka ce kai, a'a dan ita ma ƙasa ta fake da ita ne ai ta taru ko. To saboda haka tunda kana da ƙasa ai lahiya lau, amma in dai ba wani abu ne ba ƙasa ba, to batsaha nan can zaka je kusa da ita kai.
Wa an ibn Jurayj ɗin nan qala qultu li Ata'in, nace da Ata'u ɗin nan, ara'aita salatul insani, yanzu ya kake ganin sallar mutum? Yanzu ba shi yake yana tambaya ne ga kowa da kowa. Alal khamra, in yi sallah akan khamra, wal wata ko wata. Wata shine wancan da na kawo mana irin na su gamsa kuka ɗin can ko, wanda ita ma tana iya riƙe mana ƙasa ta bushe ko. Akwai abubuwa ma ko wasu ganyayyaki in sun faɗi suna iya ɗauko ƙasa a jikinsu, irin ganyen me ake kiransa, gamji ne da waye ko. Har wa'annan akwai ma masu daman ɗan gashi gashi a jikinsu, wanda su ma in ƙasar ta haɗu da su, su ma jikinsu akwai wani damshi, in ya kama ƙasar sai ya zama sun haɗe. Ka ko irin wannan mutum ya samu zai ɗaukan masa matsayin kamra da wannan watsa ɗin. An lura? To shine sai yake cewa ya yake ganin ita sallar mutum akan kamra ko watsa'i. Qala la ba'asa, ya ce ba matsala bidhalika da wannan, idza lam yakun tahta wajhihi, idan bata zamo a ƙarƙashin fuskarsa ba, wa yadayhi da hannunsa. An lura? Idan ta zamo fa, kaga zai iya yiwa yanzu misali ita kamra ko, kaga zai iya yiwa ƙila in har mutum yana da damar da zai shimfiɗa ita, ya take da suna khamra, ya yi sujuda a kai, to ai za a iya yiwa ƙila a sami abin da ba ita ba ne ya shimfiɗa a gun. Amma wannan maganar da ya yi, zai iya yiwa mutum yana da khamra, tunda na ce ana yin ta takan kai girman ƴar ƙaramar dadduma, iya ka tafa hannu ne da gwiwarka da ƴan yatsunka da goshinka ne kawai zai taɓa ta. An lura? To idan ya zama gurin gaba ɗaya tile ne fa ka zo da wannan kamra, kaga ai zai iya yiwa. Amma shi nan fatawar da ya kawo, ya kawo ne a matsayin cewa in kukuncin ya kawo ita kaɗai ce mutum yake da ita, ita ma iya ta goshi ce da tafin hannu. An lura? To shine sai yake cewa menene ya halasta masa ko kan cewa a ra'aita in sallaitu ko fi makan, okay, ba ita bace salatul insan, yawa shine lam yakun ta wajhihi wa yadayhi, wa in kana, in kuma ta kasance ta rukubatahi, har ƙarshen gwiwoyinsa, min ajala annahu yasjudu, yana yin sujada akan ta ne akan saboda me, ala har wajehi, ya kare zafin fuskarsa yayi akan ta, yake cewa babu matsala da wannan. Amma inda ta kai girman da har za a shinshin faɗa ta ta rufe ko ina, to sai ya la'akari da wannan gurin inda goshin zai je. In babu ne to shi ya haɗa duka gaba ɗaya da ƙafafu da gwiwa ya duk suna kai. In kuma da akwai, to shikenan daɗa sai ya yi a yanda yanzu ya kawo masa wannan mafitar. To sai ce me lamba ne ko? Lamba ce za mu shiga ko? Yawwa, wa ana ajidi in shi'tu. Okay, ka ce lamba ta biyu ce. To ta biyun kaman ba mu yi ta ba. Okay, to yanzu mu sauko mu yi ta biyu. Na'am? In kun lura da lambar, shi wannan mun yi karatun ba mu yi lambar ba. Lambar na Ada'u layi ɗaya ce? Okay, eh, lambar sa layi ɗaya ce. Sai aka ci iya kawai musannaf ya kawo mana ko? Amma in mun lura haka ne, lamba layi ɗaya ce. Shikenan Malam Haruna, bari mu sauka to mu yi lamba. Ata'u bin Abi Rabah. Ka gane ko? Ata'u ibn Abi Rabah. Muna da Abdullahi ibn Rabah ko? Wannan kuma Ata'u bin Abi Rabah sayyidu tabi'in, shugaban tabi'ai ne. Ilman a ilmi, wa amalan da aiki, wa itiqanan da ƙwarewa, fi zamanihi a zamaninsa. Amma mun ji ƙwarewa ko? Yawwa, bi Makka, a garin Makka. Rawa ana Aisha, ya rawaito daga Aisha, wa Abi Huraira da Abi Huraira, wal kibar da manya manya. An lura? An gane? Wa asha 90 sanatan, ya shekara 60 ai 90 a duniya. Aw aziyad, ko ma sama da haka. Wa kana hujjatan ko hujjatun, ya kasance hujjatul islam a lokacin Banu Umayya, imaman kuma har wala a lokacin su har wala. Ku duba jama'a, an yi imami ko? To shikenan. Mizanul i'tidal ne ya kawo a juz'i na 3 shafi na 70. Ya rasu shekara ta 115. An lura ko ta 114. Raji'i tabaqat, kaje kai muraja a cikin littafin da ake kira da tabaqat, juz'i na 5 shafi na 344. Wa kana Banu Umayya kuma yu'azzimunahu, Banu Umayya sun kasance suna girmama shi jiddan ƙwarai, hatta amaru an almunadi ko umirun munadi, har sai da aka umarci mai kira, mai sanarwa, mai shela, mai ake kiransa, san kira. To shikenan aka umarci san kira yunadi, ya sanarwa A cikin gari ce la yafitin nasu ko la yafitin nasa illa Ata'u, ba wanda zai wa mutane fatawa a garin nan sai Ata'u. Wa in lam yakum, in bai nan, fa Abdullahi bin Nujayh, Abdullahi dan Nujayh ne zai rinka yin fatawa. Wa kana Ata'u a awaru, Ata'u nan kuma ya kasance mai ido ɗaya ne, wa abdashu afdasu, me ya take da suna zanzana, wa a'rajun kuma gurgu, wa ashallin mai hannu ɗaya, shanyayyen hannu gare, wa aswadin gashi dilin, kama fit tabaqati, yayi kama da wani mai amsa tambayoyi ko kama fit tabaqati, kamar yanzu ya zo a cikin tabaqa wasafina da zafina ko juz'i na 2 shafi na 205, wa qamusur rijal, a cikin qamusur rijal ma an ka juz'i na 6 shafi na 306. Nan muka tsaya. To alhamdulillah, wannan karatu alhamdulillah yana yin daidai, yana bin mu sau da kafa. Allah yana biye da mu a makarantar. Mun yi ada'un gwamnatin Dadadashi, to yanzu kuma mun yi ada'un gwamnatin Muawiya. To shi kenan, Allah ta'ala ya girmama lada ya biya bukatu.